Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ga wata malam, muna so mu ji sunan ka da sunan kuma wannan makaranta.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hamza Jibril, kuma ni ne principal na makarantar Professors International Group of Schools. Makarantar da ta shahara a nan Zaria da kuma arewacin Najeriya wajen ba yara ilimi da kuma tarbiyya. Kuma makarantar tana ɗaya da tana rukuni ne na makarantu wanda Professor Ango Abdullahi International School tana cikin rukunin wannan makaranta na Professors International Group of Schools Zaria.
To, mun ji ajiya ana ta yaɗa wasu takardu na rasid da wasu abubuwa dangane da cewa Adam A. Zango, shahararren ɗan wasan Hausan nan, ya biya ma wasu yara guda 101 kuɗin makaranta tun daga SS1 zuwa SS3. To, sai muke so mu tabbatar da ingancin maganan. Shin wannan maganan haka yake? Idan haka yake kuma, wani tabbas zaka ba mu ko wani hujja zaka nuna domin al'umma su tabbatar da wannan magana haka yake?
Na'am, to alhamdulillah, wannan batu naka gaskiya ne. Ranar 12 ga watan 10 na shekarar 2019 an turo mana takarda, a inda takardar yanzu haka ga suna a hannuna, suna tare da ni, wanda wannan takardu suna nuni ne da cewa Adamu A. Zango, wato shahararren ɗan wasan fim ɗin Hausa, ya ɗauki nauyin yara guda 101 a nan ƙaramar hukumar Zaria, wanda kuma wajen raba wannan scholarship ɗin an yi indicating cewa daga SS1 ne zuwa SS3 yaran za su yi karatu a under special class on target. Kuma wannan yaran za su an raba su ne into three, wato mataki uku. Akwai Zazzau Emirate Council, an ba su dama su kawo yara guda 40.
Guda 40.
Guda 40. Jam'iyyar APC kuma, wanda take, wato jam'iyyar da take mulki a Najeriya, ɓangaren Zaria, ita ma an ba ta dama ta kawo yara guda 31. Sai jam'iyyar shahararriyar jam'iyyar adawa, wato PDP, su ma an ba su dama su kawo yara guda 30. Wannan shine zai ba mu total number of mutum 101 wanda suka samu damar wannan scholarship. Kuma wannan Prince A. Zango sun biya wannan kuɗi cikakku kamar yadda yawo a cikin gari.
To, me yasa aka sa nan sunan makarantar da muka zo mun ga Professors International Group of Schools ne, shi kuma a takardar an ga Professor Ango Abdullahi? Sai jama'a suke cewa, a to ya za a yi ai haka? Ai su sun daina jin Professor Ango Abdullahi, sai dai Professors International Group of Schools. To, me yasa abin ya kasance haka?
To alhamdulillah, wato bayanin yana da yawa, yana da tsawo, amma zan baka shi a taƙaice. A rukunin makarantu na Professors International Group of Schools, wato rukuni ne na makarantu da yawa a ciki, wanda Professor Ango Abdullahi International School tana ciki. Kuma shi Professor Ango Abdullahi, ba kamar yadda mutane suke faɗa cewa ya ce a cire sunan shi a wannan makaranta ba. Professor Ango Abdullahi bai taɓa cewa, kuma yana alfahari da wannan makaranta, domin har a yau Professor Ango Abdullahi yana turo mana yara wanda yake ɗaukan nauyin karatunsu, da turo mana su a matsayin ɗalibai. Ko a wannan shekara da muka ɗauki ɗalibai, Professor Ango Abdullahi ya turo mana ɗalibai. Wato yanzu akwai professors ne da yawa da suke lura da al'amarin wannan makaranta. Wannan shine ya sa ya zama wajibi ya zamanto cewa ta zama rukuni na professors. Amma kuma wannan scholarship ɗin da shi Adam A. Zango ya bayar ba a ƙarƙashin makarantar Professors International Group of Schools ba ne. Ƙarƙashin makarantar Professor Ango Abdullahi International School ne, kuma adireshin ta yana number 14 Hospital Road, Kofan Gayan, Zaria City, wato low cost. Duk wanda yake son ganin makarantar zai iya ziyartar wancan makaranta. A can ne yaran za su yi karatu, wato yaran da aka ba mu scholarship a ƙarƙashin Professor Ango Abdullahi International School. Amma ita Professor Ango Abdullahi International School tana ƙarƙashin makarantar Professors International Group of School ne. Ba wai an kashe sunan Professor Ango Abdullahi International School ba. Har yanzu makarantar Professor Ango Abdullahi tana nan tana gudanar da karatuttukanta, amma uwar mai ba da mama ita ce Professors International Group of School, wanda rukuni ne na makarantu kusan 400 da wani abu aka haɗe suka zama Professors International Group of Schools.
To shi Adam A. Zango ɗin ya biya kuɗin kenan dai? tabbas tabbas.
Ya biya kuɗin, kuma makaranta ta ba da acknowledgement letter, an tura musu, kuma an ba da receipt na wannan kuɗi complete, tun daga kan kuɗin application form ɗinsu, kuɗin registration ɗinsu, da kuɗin makarantarsu na wannan shekara 3. Duka an ba da breakdown, an lissafa, an tura musu, kuma sun biya kuɗin, ba a bin su bashin komai. Kawai abin da shi Prince Zango yake buƙata a wajen wayannan yara, su zo makaranta su karatu, sannan kuma za su ɗinka ma kansu uniform, za su sai ma kansu takardun karatu. Amma duk abin da ya shafi kuɗi na makaranta, wannan kuɗin ya ƙunshi duka, insha Allah.
To wasu dama suna ta korafin ba su ga jerin sunayen ɗaliban da aka ce an ɗauki nauyin su ɗin ba. To sai gashi kana bayanin cewa ya karkasa ne. An tura 40 ga Emirate Council, 30 ga PDP, 31 ga APC. Haka ne?
Wannan haka.
To yanzu su kenan kuke jira?
Na'am, kamar yadda bayani ya gabata, wannan takardu mun karɓe su ne, ko kuma an kawo mana su ne a ranar 12 ga watan 10. So bayan an kawo wannan takardu, makaranta ta yi meeting. Bayan mun yi meeting, mun tattauna akan yadda za a bullo ma al'amarin. So makaranta ta cire form guda 101, ta karkasa su kamar yadda su ma suka karkasa al'amarin. So kuma an kai musu wayannan form ɗin. Yanzu kamar yadda ka faɗa ne, muna jira ne su kawo mana list na ɗalibai, sannan kuma sai a sa ranar da za a ƙaddamar da wannan scholarship ɗin, sai a gayyaci shi wanda ya ba da yi wannan aiki na alheri ya zo ya ƙaddamar da wannan scholarship ɗin. Wato mutane suna gaggawa ne, abin har yanzu ana kan process ɗin ne. Abin da ya sa kila suka gani a social media, saboda shi ya riga ya biya kuɗin. So shi yasa kila suka fara gani a social media, amma abu ne wanda an daɗe ana magana.
Kwarai, shine dalili.
Wannan abun kuma ya samo asali ne tun kusan 12 ga watan Januwari, inda makarantar nan ta yaye ɗalibai kusan duk guda 4,000 a fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau. A wannan taron shi kanshi Adamu A. Zango ya halarci wannan taron, domin yana da yara su ma da suke karatu a wannan makaranta na Professors International Group of Schools. To shi ma ya zo a matsayin bako, kuma a matsayin uba na yara da yake wannan makaranta. So abin ya burge shi matuƙa yadda ya ga an yaya ɗalibai guda 4,000, kuma mafi yawancinsu marayu ne da marasa ƙarfi. So wannan ya ja hankalin shi, ya ga shi ma wani irin abu zai yi ma al'umma wanda shi ma al'umma za ta yi alfahari da shi. Shine ya duba ya ga to marayu da marasa ƙarfi shi zai sa a gaba wajen taimako, tunda akwai yara da yawa wanda sun gama junior secondary school amma sun zama abin da Bature yake ce ma drop out, ba su iya ci gaba da karatu ba. So tun wannan lokacin January aka fara magana. So yanzu dai maganan ta kai wani peak ne wanda ya kamata al'umma su sani, shi yasa ma suka sani. Amma abu ne wanda wajen wata 10 ana yin magana, yanzu ne dai abin ya tabbata. So shi yasa mutane suka yi ta ganin shi a gari. Amma yanzu haka mu muna jiran list, a kawo mana list ɗin ɗaliban da za su amfana da wannan scholarship ɗin ne, a zo a buɗe musu file da komai.
To ba ma shi ne ma yake da list ɗin ba, ku ya bari ku je a nemo?
Shi kawai ya ce ne a kai ma Zazzau Emirate Council mutum 40.
Ta kawo mutum 40.
Ta kawo mutum 40.
An ba ta gurbi.
Kai ma jam'iyyar APC mutum 31. A kai ma jam'iyyar PDP mutum 30. Shi Adamu A. Zango a ranar da zai kaddamar da taron ne zai ga yaran, amma shi bai ma san yaran ba. Kawai dai ya ba da criteria, wato abin da yake so, matakan da yake so a bi wajen zaɓen.
Wasu matakai?
Shine marayu da marasa galihu.
Marayu da marasa galihu.
Kwarai da gaske.
To wani irin kira za ka yi ga sauran al'umman Zaria ko jihar Kaduna ma gaba ɗaya?
So kamar a kullum muna kira ga mutane, musamman masu hali, masu ko kuma masu shugabannin al'umma, da su ma su shiga cikin wannan harka, kamar sadakatul jariya ne. In ka ilmantar da mutum, so a kullum kana da ladan karantar da al'umma baki ɗaya. So ni na kira ga masu kuɗi da masu shugabannin al'umma su ma su kwaikwayi wannan ɗabi'u masu kyau na daga wannan bawan Allah.
Shi me zaka ce game me zaka wani sako kake da shi gare shi?
Muna godiya matuƙa da ya zaɓi.
Duk da dai kun aika mai da takardan jinjina.
Muna godiya matuƙa, duk da akwai makarantu da yawa a arewacin Najeriya, amma duk da haka ya zaɓi wannan makaranta ta Professor Ango Abdullahi International School ta gabatar da wannan karatu. So muna mai godiya matuƙa kuma muna mai fatan alheri. Ubangiji Allah ya kare shi, ya ƙara mai ɗaukaka.
Wani hanzari ba gudu ba, ko mutane, na san mutane za su so su ga wannan takardar da kake ta daddagawa.
Na wannan ita ce award na scholarship wanda aka ba mutum 40 na Zazzau Emirate Council.
Eh, na su kawo kenan.
Wannan shine kuma lissafin adadin yaran da aka ba su, wato mutum 40, da kuma lissafin kuɗaɗensu da wanda aka riga aka biya.
Na ji.
So wannan takarda ɗin ita kuma wanda aka ba jam'iyyar PDP ne, an ba su mutum guda 30 kamar yadda bayani ya gabata. Wannan page ɗin kuma yana bayani akan adadin mutanen da kuma kuɗaɗen da suka biya. Wannan shine wanda aka ba jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai mulki a yanzu, an ba su mutum 31, wanda wannan page ɗin shi kuma yana bayani akan adadin kuɗaɗen da suka biya.
Ka ce shi sakatare ne a wata ƙungiya na menene?
Matasa.
Na.
Kwarai da gaske, Adamu A. Zango ya daɗe a cikin ƙungiya ta National Youth Empowerment Initiative Organization, kuma shi Assistant National Secretary ne a wannan ƙungiya. Shi yasa ko takardar da aka kawo mana da ke ɗauke da maganar scholarship ɗin, takarda ne wanda ta fito daga wannan ƙungiya ɗin. So shi ne ya tallafa ɗin, amma a ƙungiyance ne abin ya zo mana. So amma sunan shi ya stating gaba ɗaya, kuma da shi muka ci gaba da communicating har Allah ya sa aka biya wannan kuɗaɗen.
To, alhamdulillah. Assistant deputy director ne ko assistant?
A ni principal ne.
Ok, principal.
Professors International Group of Schools.
To Malam Hamza, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu kuma da wannan cikakken bayani da kai don al'umma su ji gaskiyan al'amarin. Kamar kuma yadda ka faɗa, ka samu kiraye-kiraye sun kai?
Na'am, gaskiya daga jiya da la'asar zuwa yau da safiyan nan, har yanzu da nake magana da kai, kiraye-kiraye ne suke ta shiga daga kan 'yan jaridu, al'umma da sauran mutane, har daga wajen Najeriya an kira. Na receiving kira kusan sama da 50 zuwa 100 daga jiya zuwa yau akan wannan al'amari, saboda ya yi yawo ƙwarai da gaske a social media da kuma wasu kafafen yaɗa labarai.
To Malam Hamza, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, da fatan kuma idan lokacin da za a kaddamar da wannan yayi, in mun zo yadda ka karɓe mu hannu biyu za ka.